Mata akan wata likita.
Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan matakin sakin yaran nan masu ƙarancin shekaru waɗanda aka kama a lokacin zanga-zangar yin adawa da rashin shugabanci na gari wanda aka yi a watan Agusta. Ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai wa yaran Muhammadu Buhari da ke Giginyu a nan jihar Kano a jiya Laraba. Basarakin ya bayyana farin cikinsa da yadda shugaba Tinubu da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano suka domin ganin an sako yaran, inda ya gode wa gwamnan jihar Kano musamman sakamakon yadda ya ɗauko yaran daga inda suke zuwa nan jihar Kano, inda har ma aka ba su kulawar lafiya. A cewar basarakin, cikin ɗaliban da dama daga cikin yaran da aka kama ɗalibai ne masu ƙarancin shekaru waɗanda suke kan hanyar zuwa su makarantu a ƙwaryar birnin Kano.
To a nan kuwa ci gaba labaran a ɓangaren da ya shafi harkokin man fetur, wasu 'yan kasuwar man fetur guda uku, AYM Shafa Limited da AA Rano Limited da kuma Matrix, sun buƙaci babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta watsi da ƙarar da matatar Dangote ta shigar akan shigo da man fetur zuwa cikin ƙasar nan. 'Yan kasuwar a wata takarda ta haɗin gwiwa mai ɗauke da kwanan watan 5 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 martani ne ga asalin sammacin matatar Dangote, inda suka bayar da hujjar cewar matatar na yunkurin yin kaka gida ne a ɓangaren man fetur, kuma hakan zai haifar da babban cikas ga ɓangaren. Matatar man dai ta roƙi kotun da ta umarci hukumar kula da harkokin mai ta ƙasa akan ta rusa dokar masana'antar man fetur tare da soke lasisin shigo da man fetur. Sai dai kuma kamfanonin na AYM Shafa da AA Rano da kuma Matrix sun mayar da martani cewar matatar Dangoten ba ta samar da isassun albarkatun man fetur da ake buƙata na yau kullum a Najeriya ba, kuma matatar ta Dangote ba ta gabatar da wani hujja da za ta kalubalanci ikirarin nasu ba.
A wani labarin kuwa, zauren tuntuɓa na ƙaramar hukumar Kumbotso da ke jihar Kano ya ce al'ummar yankin na cikin damuwa da yadda ake ƙoƙarin shafe kusan mako 2 da rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano, amma har yanzu ba a rantsar da shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso ba. Ta cikin wata sanarwa ɗauke da sahanin Malam Abdullahi Ibrahim Ahmadu da Zakariya Umar Isyaku, shugaba da sakataren gudanarwa, zauren ya ce ya iya sanin sa ana jajibarin zaɓe wato ranar 25 ga watan Oktoba na 2024, babbar kotun jihar Kano mai lamba 4 ta tabbatar da Honorable Ali Musa Dan Maliki Haduwoka a matsayin wanda zai wa jam'iyyar NNPP takara a karamar hukumar Kumbotso. Haka kuma zauren na tuntuɓa ta karamar hukumar Kumbotso ya ce bin doka shine wayewa kuma shine adalci da yake tabbatar da zaman lafiya mai dorewa. Daga ƙarshe sanarwar ta ce a madadin al'ummar karamar hukumar, zauren na kira ga gwamnan jihar da ya martaba umarnin kotu domin rantsar da Honorable Ali Haduwoka, wanda hakan ka iya kawo ƙarshen takaddamar siyasa a ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
A nan kuwa mukaddashin babban hafsin sojojin Najeriya Olufemi Oluyede ya bayyana cewa shugaba Bola Tinubu ya yi dukkanin mai yiwuwa domin ceto babban hafsan sojojin ƙasa Taoreed Lagbaja. Lagbaja ya rasu ne a jiya yana da shekara 56 bayan da ya fama da wata cuta da ba bayyana ba. Da yake magana da manema labarai a Abuja ranar Laraba, sabon mukaddashin babban hafsan sojojin ya bayyana cewa ɗaukacin sojojin na cikin baƙin ciki da alhini bayan rasa jagoransu, inda ya bayyana mutuwar Lagbaja a matsayin babban abu da ba za su taɓa mantawa ba. Ya ce Lagbaja mutum ne wanda gabaki ɗaya baiwa Najeriya dukkanin wata sadaukarwa a matsayin shugaba mai kishin ƙasa, kuma ya jagoranci sojojin Najeriya da dukkanin wata ƙwarewa da jajircewa.
Gwamnatin jihar Oyo ta amince da biyan mafi ƙarancin albashi na naira 80,000 ga ma'aikatan jihar. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar Prince Dotsun Oyelade ya fitar ta ce gwamnan ya amince da hakan ne bayan da ya karɓi rahoton kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa kan sabon tsarin albashi. Oyelade ya ce za a fara aiwatar da sabon tsarin ne da zarar an kammala gyaran da kwamitin ya yi, wanda ya ƙunshi manyan jami'an gwamnati da na kwadago. Ya ce hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS a ƙididdigar da ta yi a baya-bayan nan ta bayyana jihar Oyo a matsayin jihar ta fi dacewa da ma'aikata a kudancin Najeriya sakamakon raguwar rashin aikin yi da jihar Oyo ta samu sakamakon yawaitar ɗaukar ma'aikata sassa daban-daban na jihar.
To har yanzu dai a yankin na kudu maso yammacin Najeriya, hukumar da ke kare muhalli ta jihar Legas ta rufe waɗansu wuraren ibada da suka haɗa da coci-coci da kuma wasu wuraren shaƙatawa na dare da wuraren kwana waɗanda suke kawo cikas ga yanayin da ya shafi sauti ta hanyar fitar da sauti babu kakkautawa a jihar ta Legas. Hukumar ta Lissefa dai ta bayyana hakan ne a cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na X a daren da ya gabata. Sanarwar ta bayyana cewar za a ci gaba da ɗaukar dukkanin matakan da suka kamata a kan wuraren ibadar da kuma wuraren da suka kasance na shaƙatawa da suke fitar da sauti babu kakkautawa, wanda hakan yake kawo cikas ga yanayi na muhalli ga da kuma yanayin rayuwa ga al'ummar jihar ta Legas. Sanarwar ta kuma bayyana cewa hukumar ba za ta ci gaba da lamunta ba yadda ake sabawa dokokinta da tsare-tsare.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kanan labaran kai tsaye ta shafi mana Facebook akan Arewa Radio 93.1.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni Murtala Isa, shugaban kasuwar shinkafa ta garin Ƙarfi, a madadin al'ummar wannan kasuwa mai albarka, ina miƙa saƙon taya murna ga zababben shugaban ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Abubakar Suleiman Ƙarfi, da mataimakinsa da kuma kansilolinsa, da addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya taya su riƙo, ya ba da ikon sauke nauyin al'umma. Assalamu alaikum.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ga ƙasashe na ƙetare, inda Donald Trump yake shirin zaɓar manyan makarraban gwamnati gabanin komawarsa fadar White House bayan da shugaban ƙasar Amurka mai ci alkawarin mika mulki cikin lumana. A jawabinsa na farko tun bayan da ta sha kayi a Harris ta shaidawa magoya bayan ta cewa ta san mutane da yawa suna jin kamar su ne suka shiga cikin duhu, amma don amfanin su duka tana fatan za a rungumi kaddara. Trump dai ya samu gagarumar nasara yayin da ya ci biyar daga cikin jihohi bakwai na fagen fama. Yana kan gaba a cikin biyun ƙarshe, har yanzu ba a bayyana Nevada da Arizona ba. A halin da ake ciki dai, 'yan jam'iyyar Republican sun sake karɓe ikon Majalisar Dattawan Amurka, amma za a iya ɗaukar kwanaki kafin a samu sakamako na ƙarshe.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ci gaba, ƙungiyar ci gaban matasa ta Himma Multipurpose tare da haɗin gwiwar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf da kulawar ma'aikatar ƙananan hukumomi 44 ta Kano za ta horar da matasa maza da mata sana'o'in dogaro da kai. Sana'o'in da sun haɗar da girke-girken gargajiya da na zamani da ɗinkin maza da kuma ɗinkin mata, har ma da abin da ya shafi ƙawata wurare da kuma abin da ya shafi gyaran sauti na bidiyo da kuma ɗaukar bidiyon na hoto. A cikin wata sanarwa daga shugaban ƙungiyar ta Himma Multipurpose, Comrade Malam Muhammad Yakubu Yakasai, ya yaba wa karamar hukumar Tarauni da tuni ta karɓi fam, wanda har waɗanda suka karɓi fam din suka cike kuma suka mayar da shi, sannan kuma aka tantance su, inda za a fara aikin da shiyar Tarauni da Kano Municipal, sai karamar hukumar Gwale da Dala da Fage da Nasarawa da kuma Kumbotso har ma da Madobi a ranar 9 ga watan da muke cikin na Nuwamba na 2024. Za kuma a gudanar da horon ne a cibiyar da ta shafi koyar da harkokin ɗinke-ɗinke da ke Farm Center a wato a gidan gona da ke cikin harabar Incubation Center, wanda kuma ƙungiyar take roƙon gwamnatin Kano ta samarwa waɗanda za a koyar kayan sana'o'i da aka horar da su domin ci gaban al'umma gabaki ɗaya a jihar Kano gaba ɗaya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ademola Lookman ya zira ƙwallon farko ga Atalanta inda ta doke VfB Stuttgart da ci 2-0 a gasar cin kofin zakarun Turai. A wani labarin kuwa, dan wasan Najeriya Victor Olatunji ya ci kwallonsa ta biyu a matakin rukuni na UCL, amma hakan bai wadatar ba ga Sparta Prague wacce ta sha kashi a hannun Brest da ci 2-1. A sauran karawar, Inter Milan ta lalasa Arsenal da ci 1-0, a Aston Villa kuma ta ci Club Brugge da ci 1 ta kuma ban haushi, yayin da Barcelona ta lallasa Red Star da ci 5-2, inda PSG ta sha kashi a hannun Atletico Madrid da ci 1-2.
Labaran abubuwan da Suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau ɗin, 7 ga watan Nuwamba a shekara ta 1996, Jaja Wachuku, lauya ɗan Najeriya kuma ministan harkokin waje na farko, ya rasu a asibitin koyarwar Jami'ar Najeriya da ke Nsukka a can jihar Enugu. Haka kuma a rana mai kamar ta yau ɗin ta 7 ga watan Nuwamba a shekara ta 2000 aka zaɓi Hillary Rodham Clinton a matsayin mai wakiltar New York a Majalisar Dattawan Amurka, inda ta zama uwar gidan shugaban ƙasa da ta lashe zaɓe. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama ga Binta da maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Gwamna Abba ya musanta samun baraka da Kwankwaso, inda ya shata layi da masu kalaman ya tsaya da kafarsa. Ƙungiyar likitoci ta janye ayyukan mambobinta daga asibitin ƙwararru na Murtala da ke Kano. Manyan 'yan kasuwa na fafatawa da matatar Dangote a kotu. Da ka ƙetare kuwa, Trump yana shirin naɗa manyan makarrabai bayan da Kamala Harris ta sha alwashin taimakawa wajen miƙa mulki.
To, karin magana ma a wannan rana ta Alhamis na cewa sarari mai ƙara gudun doki. Sarari mai ƙara gudun doki, karin magana kenan a wannan rana. A madadin Kola Wale Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.